Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 4 ga watan Satumba, shekarar 2022. Kada a zama kamar su, kada a zama kamar su. Karatu na daga Korintiya ta fari Sura 2 aya 11 zuwa 16. Korintiya ta fari Sura 2 aya 11 zuwa 16. Wane ne a cikin mutane ya san tunanin wani mutum in ba ruhun shi mutumin ba? Haka kuma ba wanda ya san tunanin Allah sai dai Ruhun Allah. Mu kuwa ba ruhun duniya muka samu ba, sai dai Ruhun wanda yake daga wurin Allah, domin mu fahimci abubuwa da Allah ya yi mana baiwa hannu sake. Su ne kuwa muke sanar ta maganar da ba hikimar ɗan adam ba ce ta koyar ba, sai dai wadda Ruhu ya koyar. Muna bayyana al'amuran masu Ruhu ga waɗanda suke na Ruhu. Mutumin da ba shi da Ruhu yakan yi na'am da al'amuran Ruhun Allah, don wauta ne a gare shi, ba kuwa zai iya fahimtarsu ba, domin ta wurin Ruhu ne ake rarrabewa da su. Mutumin da yake na Ruhu kuwa yakan rarrabe da komi, shi kansa kuma ba mai jarraba shi. Wa ya taɓa sanin tunanin Ubangiji har da zai koya masa? Mu kuwa tunaninmu na Almasihu ne. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Haddacewa na daga Roma Sura 12 aya 2. Roma Sura 12 aya 2. Kada ku zama kamar wannan duniya, amma ku sake ta wurin sabunta hankalinku, domin ku tabbatar da abin da ke nufin Allah mai kyau, abin karɓa, cikakke. Roma Sura 12 aya 2. Roma Sura 12 aya 2. Kada ku zama kamar wannan duniya, amma ku sake ta wurin sabunta hankalinku domin ku tabbatar da abin da ke nufin Allah mai kyau, abin karɓa, cikakke. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Kada a zama kamar su, kada a zama kamar su. Kaunataccen Ubangiji, mutane da yawa a yunkurinsu na zuwa sama da kuma a yarda da su, suna son tsalle a kan yayin abubuwan da ke kai su kasa. Wato, kaunataccen Ubangiji, mutane suna son zuwa sama, amma kuma suna so su burge mutane, mutane su yarda da su. Garin haka kuma sai a zo a samu kasawa. Mutane da suka kai ga haɓaka su ne waɗanda ba su yarda da matsi don zama kamar kowa ba, wato mutanen da za su samu girma irin ta Ubangiji Allah, girma irin ta ruhaniya, su ne waɗanda ba wai suna bin yayi ba ne, ko kuma in an ce su yi abu ko da ba umarnin Allah ba sai su yi domin su birge mutane. Amma suna samar da hanya da wasu za su bi. Wato mutanen da suke kai ga haɓaka su ne waɗanda ba su yarda da matsi don zama kamar kowa ba, amma suna samar da hanya da wasu za su bi. Wato su kansu sun zama kamilai. Kaunatacce, abin nufi a nan shine wanda yana bin Allah, amma ba wai yana bin muryar duniya ba ko koyon duniya. To irin wannan za su zama abin da mutane su ma za su zo su gani domin su yi koyi daga gare su, wato kamilai kenan. Waɗannan mutane a koyaushe ba su ruɗin kansu ba. Mutane da yawa sun rasa ainihin su a cikin Kiristi da ainihin manufar Allah da rayuwarsu, wato kadararsu, domin suna ƙoƙarin su zama kamar kowa. Na saurari masu wa'azi da yawa har na yi sha'awarsu sosai. Ina sha'awar yadda suke gabatar da wa'azinsu, amma ban na kwafansu ba, wato ban na kwaikwayonsu. Maimakon haka, ina yin yadda Ubangiji ya koya mini. Yayin da nike bin hanyar da Ubangiji ya koya min nake yin wa'azin kalma, marasa lafiya suna samun waraka, bakaru kuma suna hayayyafa, fursunonin Shaiɗan suna 'yantuwa, kuma rayuka da yawa suna tsira. Ina yin abin da Allah ya bukace ni in yi kuma yana taimakona. Wannan shine yadda ake kaiwa sama ga girma.
Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Zabura Sura 121 aya 1, Zabura Sura 121 aya 1 ta ce, "Zan ɗaga idanuna zuwa ga tuddai, daga ina ne taimakona zai zo?" Idan kuna son taimakon Allah, to dole ne idanunku su ƙarfafa gare shi, amma ba abin da ke faruwa a duniya ba. Wato kaunataccen Ubangiji, duk wanda yake so ya haɓaka cikin ruhu ya yi girma, to idanunsa ya kafu kan Ubangiji. Kada mu yadda kayan duniya su ja idanunmu su rinjaye mu. Bari Ubangiji Allah ya ba da iko yin haka, amin. Yesu ya ce a cikin Yahaya Sura 5 aya 19, Yahaya Sura 5 aya 19, sai Yesu ya amsa ya ce musu, "Hakika, hakika ina gaya muku, ɗan ba zai iya yin kome da kansa ba, sai dai abin da ya ga Uban yana yi." Kamar yadda Yesu ya yi koyi ga Uba, bari mu ma mu yi koyi gare shi a cikin sunan Yesu, amin. Abokin da yake so kowa ya yarda da shi ba zai mai da hankali ga abin da ke da mahimmanci ba. Wato idan ana so kullum a birgi mutane, a burge su, ko me suke so a yi musu, ko da laifi ne ko da saɓo ne gaban Allah, to lalle wannan ba za a samu haɓaka cikin ruhu ba. Maimakon haka, tunaninsa sai zai shagala da tunanin mutane. A fagen aikina, abin da ya fi mahimmanci shine in kusanci Allah. Wato a aikin hidima ba wani abin da mutum yake buƙata illa ya kusanci Allah. Mutane suna zuwa wurina ba don suna son fuskata ba, ko kuma don na karanta ilimin lissafi. A'a, domin sun san cewa ina kusa da Ubangiji ne. Don haka idan suna so su ji daga gare shi, zan gaya musu tunanin Allah kai tsaye. Suna da tabbacin cewa idan na roki Allah wani abu a madadinsu, zai ji kuma zai ba su. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Shekaru da yawa da suka shige, sa'ad da masu hidima na Allah da yawa ana yayin masu hidima su sa babban gari. Ni kuma sai na ci gaba da saka irin tawa kayan Faransa, wato a Turanci ana ce French suit. Mutane suka fara kirana da sunaye daban-daban, amma ban damu ba. Ba za ku iya zama kamar kowa ba kuma ku ce kuna so ku zama abin koyo. Mai koyon wani ba shi ake bi a yi koyo ba, wato mai kwaikwayo, amma sai mai rayuwa irin ta kansa. Don haka kwaikwayonmu ya zama daga Kiristi, domin mu yi rayuwar da waɗansu za su koya daga gare mu abin da muka koya daga Kiristi. Abin koyi shine wanda wasu suka kwafa, ba wanda ya kwafi wasu ba. Wato idan muna so mu zama abin koyi, kawai mu koyi Yesu, haka mu ma a koye mu, wato a kwafa abin da muke.
Kada ku kwafi hanyoyin duniya, amma ku kwafi Almasihu don duniya su zo su kwafe ku. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Babban bayani, kada ku ji tsoro ku bambanta da kowa, muddin kuna yin biyayya da yin koyi da Kiristi. Kada ku ji tsoro ku bambanta da kowa, muddin kuna yin biyayya da yin koyi da Kiristi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Irmiya Sura 46 zuwa 48. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, Irmiya Sura 46 zuwa 48. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.